Na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji lauyoyin Donald Trump sun fara yi wa tsohon lauyansa tambayoyi a shari'ar da ake wa tsohon shugaban kasa na aikata laifuka a birnin New York. Ambaliyar ruwa a kudancin Brazil na ci gaba da ta'azzara bayan da aka kwashe kwanaki ana ruwan sama kamar da bakin kwarya. Masu sharhi kan lamuran siyasa a Najeriya kuwa sun ce ba su yi mamaki ba kan matakin kaddamar da binciken tsohon gwamnan jihar Rivers da gwamnati mai ci za ta yi.
A duk lokacin da aka raba gari tsakanin ubangida da yaron gida, abun yakan zama ƙiƙikaka ko kuma a yi ta rigingimu masu ɗaukan salo iri-iri.
Gwamnatin jihar Kano kuwa ta kaddamar da tallafin kuɗi na wata-wata ga mata zalla domin rage musu raɗaɗin talauci da bunƙasa ƙananan sana'o'i.
A farin ciki da daɗi taɓa bani ba tsakani har ga Allah, tun da ba gwamnatin nake ba. Sanyi a zuciyata kamar su ba. Sana'a ta taliya nake, zan ci gaba da yin Allah ya.
To akwai kuma labarin wasanni a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Dubban masu zanga-zanga sun ci gaba da kasancewa a wajen majalisar dokoki a Tbilisi, babban birnin Georgia, bayan da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka amince da wata doka da ta tilasta wa ƙungiyoyin fararen hula da kafofin yada labarai bayyana kuɗaɗen da suke samu daga ƙasashen waje. An kawo 'yan sandan kwantar da tarzoma domin su tarwatsa masu zanga-zanga a wajen majalisar dokokin ƙasar, amma masu zanga-zangar sun tsaya tsayin daka suna masu kira ga gwamnati da ta murabus. Da take magana da BBC, Natia Seskuria, wacce a baya ta yi aiki da kwamitin tsaro na Georgia, ta ce babu wani ƙarfi da za a yi amfani da shi wurin hana wannan zanga-zangar.
Given that so many people gathered in front of the parliament.
Ta ce ganin yadda mutane da yawa suka kwashe tsawon kwanaki a gaban majalisar suna bayyana cewa ba sa goyon bayan wannan doka, abin takaici ne matuƙa ganin yadda gwamnati ta ki sauraron jama'arta. Masana kimiyya sun ce lokacin ranar bara a ɓangaren duniya na arewa shine mafi zafi a cikin shekaru 2000. A wani rahoto a mujallar Nature sun ce zafin da nau'in yanayi na El Nino ke haifarwa ya ƙara munin ɗumamar yanayi da aka fuskanta. Masu binciken da sun gano cewa lokacin rani na ƙarshe na ɓangaren arewacin ya ɗara yanayin matsakaicin zafin da ake samu da kashi 2 cikin 100. Ɗaruruwan jami'an 'yan sandan Faransa na neman wani fursuna da ya tsere da waɗansu abokan tarayyansa bayan da wani mummunan hari na kwantan ɓauna da aka kai kan motar gidan yari da ya sanadin mutuwar jami'ai biyu tare da jikkata wasu guda uku. Fursunan mai suna Muhammad Amra, ɗan shekara 30, an ɗauko shi ne daga wata kotu a birnin Rouen zuwa gidan yari lokacin da aka afkawa motar da yake ciki.
Video taken by a surveillance camera shows a prison van emerging.
Wakilin BBC ya ce wani bidiyo da kyamarar tsaro ta ɗauka ya nuna lokacin da motar gidan yarin ke tafiya a hankali kafin wata bakar mota ta fito a guje ta ci karo da ita. Yanzu haka dai ana gudanar da binciken ababen hawa a yankin arewa maso yammacin Faransa. Da labaran da ya zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ambaliyar ruwa a kudancin Brazil na ci gaba da ta'azzara bayan da aka kwashe kwanaki 3 ana ruwan sama kamar da bakin kwarya. An tabbatar da mutuwar mutane 148 a faɗin jihar Rio Grande do Sul, kuma akalla mutane 600,000 ne aka tilasta wa barin gidajensu tun lokacin da aka fara yanayi mai tsanani sama da makonni 2 da suka gabata. Yawan ruwan da ke kogin Guaiba, wanda ya ratsa babban birnin jihar wato Porto Alegre, ya sake karuwa, kuma ruwa ya mamaye yankuna da dama a birnin. Lauyoyin Donald Trump sun fara yi wa tsohon lauyansa Michael Cohen tambayoyi a shari'a da ake wa tsohon shugaban ƙasar na aikata laifuka a birnin New York. Tun da farko dai Mr. Cohen ya shaida wa kotu yadda aka gana a fadar White House, inda ya ce tsohon shugaban ƙasar ya tabbatar da shirin mayar masa da kuɗaɗen da ya kashe wurin biyan wata tauraruwar fina-finan batsa kuɗin toshiyar baki.
Michael Cohen then was asked about his credibility, the fact that he has
Wakilin BBC ta ce da aka yi wa Michael Cohen tambaya kan sahihancin shaidar da yake bayarwa, ganin cewa sau da yawa a baya ya sha zabga ƙarya, Cohen ya ce ya yi hakan ne don dai ya kare Donald Trump. Donald Trump dai ya musanta aikata laifin Ƙarya a bayanan kasuwanci tare kuma da yin lalata da Stormy Daniels. To, ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. Tuma da labarin mu faro rahotannin namu daga ƙasar Faransa. An fara wani gagarumin aikin bin sawu a Faransar bayan kashe gandirobobi guda biyu. Wasu uku kuma sun ji munanan raunuka a lokacin da aka yi wa motar su kwanton bauna yayin da suka ɗauko wani fursuna a Normandy. Ministan Shari'a Eric Dupond-Moretti ya ce motoci biyu ne suka yi karo da motar gidan yarin kafin 'yan bindiga su buɗe wuta. Fursunan dai wanda aka ɗauko shi daga kotu zuwa gidan yari ya tsere daga maharan. Wato ya tsere tare da maharan. Muktari Adamu Bawa na da cigaban rahoton.
Lamarin dai ya haddasa wani aikin farautar masu laifi da aka tanada can a baya mai taken Operation Sparrow Hawk, wanda ya ƙunshi ɗaruruwan 'yan sanda. Ya faru ne dai da safiyar yau akan wani titi da ke kusa da birnin Rouen. Wani bidiyo da kyamarar bibiyar al'amura ta naɗa ya nuna wata motar gidan yari na towa a hankali daga wani shingen biyan kuɗin amfani da titi, yayin da wata bakar mota ta je ta kara mata. A wani bidiyon da shaidu suka ɗauka cikin firgici kuma, ana iya ganin mutane rufe da fuskoki cikin baƙaƙen tufafi suna cinna motar bindigogi. Gandirebobi guda biyu sun mutu a musayar harbe-harben, yayin da fursunan Muhammad Amra, wanda aka kai shi kotu a Rouen sannan ake mayar da shi zuwa gidan yari, ya kubce tare da maharan. Yanzu dai an tura ɗaruruwan 'yan sanda da jandarmomi zuwa shingayen bincike a faɗin yankin na arewa maso yammacin Faransa a wani ɓangare na aikin farautar masu laifin. Shugaba Macron ya bayyana lamarin a matsayin mai firgitarwa, kuma ya ce za a yi yadda za a iya wajen gano mutanen da ke da hannu a lamarin Muhammad Amra, ɗan shekara 30 da kotu ta same shi da jerin laifuka akasari masu alaƙa da fasakorin ƙwaya. Wani abin arashi kuma, muguwar kuɓutar tasu ta zo ne daidai lokacin da Majalisar Dattijan Faransa ta fitar da wani rahoto mara daɗi a kan laifukan hada-hadar ƙwaya bayan sauraron jin bahasi na wata 6. Rahoton ya gano cewa gungu-gungun masu safarar ƙwaya na faɗaɗa harkokinsu a dukkan sassan Faransa, inda tarzomar da suke amfani da ita kuma ke ƙara zama ba kunya babu tsoron Allah. Jami'an da suka mutu su ne gandirobobin Faransa na farko da aka kashe a bakin aiki tun cikin 1992.
Rahoton da Muktari Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To da muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin dakatar da harajin tsaron intanet na rabin kashi 1%. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya faɗa wa manema labarai cewa an ɗauki wannan matakin bayan muhawarar da majalisar zartarwa ta yi a yau Talata. Sai dai kuma ya ce shugaban ya ba da umarnin a sake duba tsarin da kuma yadda za a aiwatar da shi. Tun dai a ranar 6 ga watan Mayu babban bankin Najeriya CBN ya sanar da harajin, inda kuma lamarin ya tayar da ƙura a Najeriya. Ya kuma umarci bankuna su fara karɓar harajin na kuɗaɗen da 'yan ƙasa suka tura tsakanin asusun ajiya cikin mako 2. Tun muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirye-shiryenmu. Amma yanzu muna dai Najeriya, inda to dama dai Majalisar Dattijan Najeriya ta ce 'yan ƙasar ba su fahimci dokar ta harajin tsaron intanet da gwamnatin ƙasar ta bullo da ita ba. Sanata Shehu Umar Buba shine shugaban kwamitin tsaron ƙasa da leƙen asiri, kuma wanda shine gabatar da ƙudurin sake gyara dokar. Ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
Ai wato ina tabbatar maka girman yana da girma mai matukan ban mamaki. Shi yanayi na intanet, yadda ka san Najeriya take da sojojin ƙasa, su suke reno suke gadin ƙasa. Sojojin sama su suke renon sama suke gadin sama, sojojin ruwa suke duba ruwa. To haka intanet take, ita ma tana da yadda ake kare ta. Ka san yanayi ne da yadda babban bankin ƙasa yadda suka fito suka faɗi abu, yadda suka faɗa ɗin ko kuma yadda al'umma suka ɗauka ba haka ba ne. Ba abin da ya shafi ɗaiɗaikun al'umma, babu wanda ya shafi, ba abin da ya shafi 'yan ƙasa. Wannan dokar, ko a lokacin da na zo muka zanna a kwamitance muka duba wannan kuduri, muka duba shi, babu inda ya ce a ɗaiɗaikun al'umma ko kuma ma'ana 'yan ƙasa ko 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa 'yan Najeriya a caje su. Duk wannan abin nan ba abin da ya shafe su. In kana da account ɗinka, kana ɗan kasuwa, kana ɗan transaction ɗinka watakila miliyan 1, miliyan 10, biliyan 1, ka zo kai transfer ɗinka internet, ba abin da ya shafe ka. Wannan dokan ba ta shafe ka ba. 'Yan Najeriya su fahimci haka.
Wannan dokar, in mun san cewa za a kawo ta don ta shafi ɗaiɗaikun Najeriya, mu muna wakiltar talakawa ne, su suka zaɓe mu, akan me za mu zo mu kawo dokar da za ta sawwala musu rayuwarsu, ta hana su bayicin tsananin rayuwa na tattalin arziki da ake ciki, sannan a zo a ce za a yanka musu haraji?
To, a ina aka samu wannan matsala ta wannan cakuɗar bayanai?
Wallahi ina tabbatar maka ina ban sani ba. Kuma ma'aikatan da wannan dokan ta shafa su suke da hatsari na yanayin intanet, ma'ana cyber attack, su za a iya kutse.
Su wane ne wannan dokar ta shafa?
Misali kamar irin su Babban Bankin Najeriya din ita kanta, Nigerian Stock Exchange, kamfanonin waya irin su MTN Telecommunication Industry, sannan kuma da su Nigerian Stock Exchange, da kuma sauran manya-manyan ma'aikata, financial institutions, cibiyoyin kuɗi, su ne masu biyan wannan harajin. Sannan kuma idan ko ba su biya wannan harajin ba, Najeriya, gwamnatin Najeriya ta fito ta tsare musu wannan abun, su za su yi asara. Ba ƙasa yanzu misali ga nan ƙasar mu Ghana, makwabtan mu suna da irin wannan abun, su ɗaya suke caji na harajin ɗaya, mu nan kuma aka ce rabin ɗaya ake caji, kuma su za a caja, kuma su ne wanda wannan abun zai amfane su. Sannan kuma ɗaya daga cikin kundin tsarin ya nuna cewa kashi 40 cikin wannan harajin da aka yi, za a mai da kuɗin, za a kashe su akan yadda za a yaƙi ta'addanci, ma'ana counter terrorism.
Sanata Shehu Umar Buba kenan, shugaban kwamitin tsaro da leƙen asiri a Majalisar Dattijan Najeriya. To, gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da tallafin kuɗi na wata-wata ga mata zalla domin rage musu raɗaɗin talauci da kuma bunƙasa ƙananan sana'o'i. Mata 4,800 ne dai za su riƙa amfana duk wata a ƙananan hukumomi 44 na jihar. Tsarin bayar da tallafin shine waɗanda suka karɓa a wannan watan. To, wato wannan tsarin kuɗi kenan shine aka karɓa a wannan watan na naira 50,000. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Yayin da yake kaddamar da shirin tallafawa matan, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce gwamnati ta ware naira miliyan 260 kowanne wata, inda za a riƙa zaɓo mata 20 daga kowace ƙaramar hukuma ana ba su 50,000 kowanne. Wannan matar na ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, kuma na tambaye ta ko ya ta ji da waɗannan kuɗaɗe da aka bata.
A farin ciki da daɗi, kuma nake wa gwamna godiya ga wannan kuɗi da ya bamu. Ubangiji Allah ya zartar, ya Allah ya ƙara zartar.
Amma wannan kuɗi 50,000, a rayuwarki an taɓa baki kyautar 50,000?
Ba a taɓa bani ba, tsakani har ga Allah, tunda ba gwamnatin nake ba.
Amma ya kika ji yanzu?
Sanyi a zuciyata kamar su ba.
Wace irin sana'a zaki da wannan kuɗi?
Sana'a ta taliya nake, zan ci gaba da yin Allah ya.
Kina da 'ya'ya?
Ina da yara. In kula da su da ci da sha da makaranta da tufatarwa.
Gwamnan jihar Kano ne da kansa ya riƙa miƙa wa matan kuɗaɗen ɗaya bayan ɗaya, kuma da dama daga cikinsu sun bayyana cewa za su yi amfani da kuɗaɗen wajen yin sana'o'i.
Mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya masa jagora, Allah ya taimake shi, kuma Allah ya sa masa albarka.
To zo nan kuɗi za a yi kasafi har da mai gida ne ko kuwa jari za a ja ya zaki?
Jari za mu ja sosai, tunda da muna sana'ar hannu, ni ina saye da siyarwa haka na kaya. Abokin zamana kuma tana ɗinki, to duk za mu je mu ɗora akan wannan jarin mu ci gaba da yi, Allah ya bunƙasa mana shi ya zama dubu ɗari ɗari ma sau ɗari.
To shi mai gidan ba?
A mai gida ya sa mana albarka, ya ci girma, ya ban mana mu ja jari don mu taimaka masa al'amuran yau da kullum na rayuwa.
Hajiya Aisha Lawan Saji ita ce kwamishiniyar ma'aikatar harkokin mata da masu buƙata ta musamman ta jihar Kano, ta yi ƙarin haske game da tsarin tallafin.
Dukkan local government nan guda 44, kowace local government za a kawo mace 100 duk wata, sannan kuma waɗanda suke metropolitan guda takwas ɗin su kuma 200 duk wata. Don haka kowanne wata za a fitar da miliyan 260 a ƙarƙashin taimako da kuma alƙawuran da mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya musu. Wannan ina gaya maka, waɗannan da suka karɓa kuma ba su za su karɓa ba nan gaba, kuma wani watan su ma wasu ne da daban.
Amma ta wannan shirin tallafi zai ɗore ganin cewa za a fitar da naira miliyan 260 duk wata, ba ƙananan kuɗaɗe ba ne?
Ai shi yasa na gaya maka, mai kamar zuwa ake aika, duk da irin ayyukan da ake yi, amma bai hana ya ɗau wannan maƙudan kuɗaɗe ya
Zuwa ne ake sa ran gwamnatin Kanan za ta kaddamar da makamancin wannan shiri ga matasa maza a wani mataki na tallafa musu su dogara da kansu. Gwamnatin Kano ta ce sun yi kyakkyawan tsarin bayar da tallafin, inda aka tattara bayanan waɗanda za su amfana a na'urar kwamfuta don kaucewa almundahana da tabbatar da waɗanda aka tsara sun amfana. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a.
A Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Kanon Najeriya, haka yake a Jamhuriyar Nijar har ma da Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Sudan, amma yanzu bari mu nufi makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, inda wasu da ba a san ko suwaye ba suka afkawa garin Karata ɗaya da ke yankin Madarunfa a jihar Maradi, inda kuma suka kashe mutum biyu suka kuma raunata biyu. Ga rahoton da Cima'ila Yusufu ta haɗa mana.
Mu dai muna kwance kawai da zuwa ƙarfe 11. Da dai kawai da muka ji kawai mutane sun mamaye mu. Suna ta saka mu dabbobi kawai suna gudu. Suna halbin mu, suna biye, suna kuwa. Muna bakin ƙoƙarin mu ma muna ta yi. To nan suka halbe mu magaji, suka halbe mu ɗa. Sannan suka halbe mu wani kuma ɗa. Shi ma yana can yanzu shi rai kwakwai mutu kwakwai.
Wani mazaunin garin Kara ta ɗaya kenan yana ba da labarin yadda lamarin ya faru gaban hukumomin da suka je domin ganewa idon su halin da mutane ke ciki bayan harin. Wasu gungun 'yan bindiga ne da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari a garin na Kara ta ɗaya da ke cikin yankin Ɗan Isa a jihar Maradi, mai tazarar mita 300 daga kan iyaka da Najeriya. Lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyu tare da jakata wasu biyun. Da jin faruwar hakan, hukumomin mulki da na gargajiya sun ziyarci garin ƙarƙashin jagorancin shugaban riko na Ɗan Isa domin ta'aziyya da kuma jajanta musu a madadin hukumomin koli na ƙasar. Shugaban riƙon ne Abubakar Musa ya tabbatar musu da cewa hukumomi za su ɗauki matakan da suka dace domin a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan yanki, amma in ji su sai su ma sun ba da haɗin kai.
Kan abin ya faru, ku ne a daidai ku ga masu shigowa nan, masu gewaye-gewaye, masu kula da abin ku, da kun ga ba ku koyar da shi ba, ku gaya mu mana, ku gaya mu masu iko. Ba Allah kuma sai da bakin ƙarshen aiko mata. Yana komai da komai, ku kuma ba ku kamawa. Kuma ba mun ce ku ɗauki bindiga ko ku faɗa ku a banga ma wajen labarun ku ba mu labari kin mu za mu yi. Banga an faran mun ji bakin ciki ba mu ji daɗin shi ba.
Shi kuma a nashi ɓangare kwamishinan 'yan sanda na Ɗan Isa Ibrahim Umaru kiraye ga mazamna garin da su zamo jajirtacci kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya jajirce fidda tsoro ya tunkari masu bindiga.
Wanga ya jajirce jiya da dare. Na san suna nan cikin mazan fage. Na yi imani da Allah inda kowa yana da kibiyan shi jiya da dare, da su ma sai an ɗauki gawakin su. Bindiga fawu ne, in mutum ya yi fawu ka san yadda abun ya fito. Kibiya in ka yi babu wanda zai sa abun da ya fito. To haka za mu yi ta yi, mu yi ta gudu da iyalinmu. Yara fi sibilla yara suna bakin ƙoƙarin shi parce que jiya da dare ni da kaina na zo nan. Na ga mutane. Ya yi mutum 200 wanda na tada nan.
Ko da yake a nashi ɓangare sarkin Kanda Mausalai na ganin koma menene nan cikin su wasu na da masaniya kan masu aikata wannan ɗanyen aiki.
Suna nan cikin mu ne, tumbin mu ne. Ka zo ka ba da labari cikin ɗaki, kana iya shiga ka kira waya ka ce kai mu ga wani nan ba mu yarda da shi ba, kaza kaza, shikenan babu ruwanka, ba a san kai ka ba labari ba. To mu hidda san rai domin Allah, in dai muna so in muka ce mu tai a haka, to nan kar tashi ma za ta yi ta wace. Yau ko ɗanka aka ce yana cikin wannan hulɗe, kewaye ka je ka ba da labari. To abin da nake so, dan Allah da Annabi ku kama.
Matsalar tsaro ta hanyar satar bisashe, kashe-kashen mutane, har ma a wasu lokutan satar mutane don neman kuɗin fansa na tayar da hankali a wannan yanki na jihar Maradi.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To da muka sake komawa Najeriya, dangin fiye da mutum 500 da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara na ci gaba da kira ga mahukunta su ceto musu 'yan uwa. Mutanen waɗanda yanzu haka su kansu ke gudun hijira a wasu wuraren sun ce kimanin garuruwa 50 'yan bindigar suka tarwatsa a Zurmi cikin kwanakin nan. Garin Gorancin aka sace adadi mafi yawa na mutane, wato kusan mutum 130. Ga kuma ƙarin bayanin da Abdulrashid Isa, wani da aka sace mutum 15 a danginsa, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
A lokacin akwai kasuwa a kusa da garin namu. Muna a cikin kasuwa kawai sai iskan hadari ya taso. Iskan hadarin na tasowa kawai sai muka ji harbe-harbe. Sai mutanenmu da suke kasuwa suka wawwatse suna gudu suna zuwa cikin gari, wasu na yin daji. A hakan ba mutane sun wace a kasuwa, sai suka kwakwashe kayayyakin mutane, kayan abinci da dai sauran abubuwa na mutane, da faffasa motoci, da kuma sun ma kashe mutum ɗaya a cikin kasuwan da kuma jikkata wasu. A hakan bayan sun shigo gari sai Suka fara harbe-harbe kawai, mu dai muka gama suna sun ta shigowa ba adadi. Ba mu taɓa ganin irin wannan tashin hankali irin na wannan rana ba. Don har mota sun zo da ita. Su kuma akwai bisashe ko ina inda aka shiga a kwashe bisashe da shanu da ƙananan dabbobi. Mutane kuma ana tattara mutane a cikin gidaje, ana haɗa su waje ɗaya. Sun tattara mutane akalla mutum zai kai 130, nan 120 duka 'yan cikin wannan gari ne na garin Gora. Sauran mutum 10 'yan ƙauyukan gari ne wa'inda suke rugowa suna shigowa a cikin gari.
Kamar wani zai ce tun da ka ce sun zo kan babura, ya aka yi suka tafi da waɗannan mutane har fiye da 100 a kan babura?
Su baburan da suka zo da su, don su da baburan gaskiya babu adadin su, ni Allah ya gwada man su. Sannan kuma har akwai mota Hilux wadda suka zo da ita, mutanen nan kusan 130 cif suka kwasa suka wuce da su a cikin dajin nan.
Kai daga cikin danginka mutum nawa aka ɗauka?
Daga cikin dangina an ɗauki mutum 15, don akwai matana, akwai ƙannena, jarirai.
To kuma har yanzu ba ku ji ɗuriyarsu ba?
Har yanzu babu wani ɗuriya da muka ji.
Ba su kira suka ce ga abin da za a ba su na kuɗin fansa ba?
To har yanzu magana da ake yi ba su kira ba.
To amma duk ina jami'an tsaro suke da kuma su askarawan Zamfara ma musamman a lokacin da wannan abin ke faruwa?
Ta ai lokacin da abin ya faru, babban matsalar shine munan kanmu akwai askarawa wanda gwamnati ta ɗauka sun kai kwara 15 a cikin wannan gari namu, amma gaba ɗaya babu wanda aka ba ko da danko, ballantana a ce an bashi bindiga. To taya idan wannan mutane sun zo, taya za a tunkare su? Mutanen nan suna da makamai fiye da zato. So mu kira mu ga hukumomi tun daga gwamnatin tarayya har ta jiha har na wannan local government, abinda muke so dan Allah a taimaka iyalinmu da kannanmu da matanmu, ba mu san wani hali suke ciki ba a wancan hannu a wurin 'yan ta'addan nan. Taimaka a san yadda za a yi dan Allah, dan akwai jarirai wanda wasu ko mamawa suke sha. Sannan kuma muna buƙatar tallafi na abinci dan Allah. Wallahi kwana ɗaya wani iya ci abinci da safe baya ƙara ci sai yamma. Ba mu da abincin da za mu ci a wannan gari gaba ɗaya. Wallahi mutane kamar an rasuwa ko ina jangon ake. Ga wancan abubuwan da suke faru, tunanin iyayenmu da kannanmu da 'yanmu, sannan kuma ga masifan da muke fama ita yunwa.
Abdulrashid Isa kenan, wani da aka sacewa 'yan uwa 15 a harin da aka kai a jihar Zamfaran Najeriya. To bari mu je kuma batun siyasa a Najeriya dai, inda gwamnan jihar Rivers wato Siminalayi Fubara ya ɗauki matakin da ba sabon ba cikin dambarwar siyasar jihar, inda ya bayyana aniyarsa na binciken gwamnatin tsohon gwamna kuma ubangidansa Nyesom Wike. Fubara, wanda ya riƙe mukamin babban akanta na jihar a lokacin gwamnatin Wike, ya ce kwamishin wato kwamitin shari'a zai binciki yadda aka gudanar da al'amuran mulki kafin ya fara aiki a ranar 29 ga watan Mayun bara. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Zaria iya cewa kallo ya koma sama tun bayan da gwamna mai ci a jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sha alwashin binciken tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike domin mai nuna wa duniya cewa da gaske yake. Tuni ya rantsar da Dagogo Iboroma a matsayin babban lauyan jihar Rivers kuma kwamishinan shari'a, wanda kuma ke shirin kafa kwamitin domin gudanar da wannan bincike. Zaria iya cewa dambarwar siyasa da ta kici ta cinyewa cikin siyasar jihar Rivers ta ƙara munana bayan gwamna Fubara ya rantse cewa babu wani abu da zai hana shi gudanar da bincike kan tsohon gwamnan. Fubara dai shine ya gaji Nyesom Wike a matsayin gwamna, wanda a yanzu Wike yake kan kujerar minista babban birnin tarayya Abuja ƙarƙashin gwamnatin APC. Kafin ya zama gwamna da Fubara shine ya kasance a kan tajen a ƙarƙashin Wike. Kuma a lokacin da yake riƙe da wannan kujera a shekarar ta 2022, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta bayyana Fubara da wasu 58 da ake neman ruwa a jallo bisa zargin almundanin naira biliyan 435 ƙarƙashin gwamnatin Nyesom Wike a wancan lokaci. To ko za a iya cewa sabon dambarwar siyasa da ta taso tsakaninsa da ubangidansa wata kullalliya ce ga Nyesom Wike? Tambayar da na yi wa Farfesa Abubakar Kyari, ƙwararre kan harkokin siyasa a Najeriya.
A shi wannan lamari an saba ganin irinsa, musamman ma ga wannan jamhuriya ta huɗu a Najeriya. A duk lokacin da aka raba gari tsakanin ubangida da yaron gida, abun yakan zama ƙiƙiƙaƙa ko kuma a yi ta rigingimu masu ɗaukan salo iri-iri. Kafin Fubara, ai wasu suna ga abin da yake faruwa a jihar Kaduna ma kusan haka ne. To amma dai kawai abin da ni kullum ke gani shine cewa bacin ma bita da wato shi wannan abu ne na gaba inda zai ci. Saboda kusan ubangida da yaron gidan nan a kusan duk tare aka yi abubuwa.
To saboda haka babu yadda za a yi wani kwamitin bincike ya ce ya kama wani a gwamnatin Wike da laifi kuma a ce shi kuma Fubara ya tsira.
A cikin watan Disamba, mambobin majalisar 27 sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC tare da yunkurin tsige Fubara, amma bai zo da nasara ba. A yanzu dai Fubara a sannu sannu yana kakkaɓe magoya bayan Wike cikin gwamnatinsa, wanda ya haɗa da 'yan majalisar dokoki 25 da kakakin majalisar dokokin jihar, bayan wata kotu a jihar ta ba da umarnin su daina amsawa da sunan 'yan majalisar dokokin jihar. Rikicin siyasar da ke tsakanin Fubara da Wike da ta zo bayan zargin da aka rawaito cewa Wike, tsohon gwamnan jihar, ya zargi Fubara da ƙoƙarin karɓe ikon faɗa a jihar da kuma ya zarge shi da rashin biyayya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To kafin mu je ga labarin wasanni, bari mu je ƙasar Sudan, inda ƙungiyoyin agaji a yankin Darfur suka ce suna cikin mummunan hali sakamakon kwanaki hudun da aka shafe ana gwabza fada a garin Alfasha. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Babbar jami'ar ƙungiyar agaji ta likitocin Médecins Sans Frontières ta ce faɗan da ake tsakanin sojojin gwamnati da na dakarun RSF ya kasance kuma fararen hula ne faɗan ya fi shafa. Ta ce faɗan ya sa aikin shigar da kayan agaji da mutane ke matuƙar buƙata a sansanonin 'yan gudun hijira ya tsaya cak. Ta ce babban matsalar ita ce shigar da kaya, musamman kayan abinci, yayin da kuma tsadar farashin kayayyaki ke ƙara tsananta. A cewar Claire Nicolet, halin da ake ciki a Darfur ya hana shiga da ficen motocin dakon kaya. Jami'ar ta ce idan har aka ci gaba da faɗan, to za a samu ƙaruwa sosai ta mutanen da za su tagayyara, musamman rashin samun abinci mai gina jiki, waɗanda za su kai kusan miliyan 2 zuwa 3. Ta ce a yanzu ma matsalar ta yi muni. Idan kuma faɗan ya ci gaba, za a samu ƙaruwar mace-mace.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai fagen wasanni. To a yau ne ake buga kwanton wasa a Premier League tsakanin Tottenham da kuma Manchester City. Haka kuma ana wasa uku a La Liga. Kuma kai tsaye ina tare da abokin aiki Muhammad Abdu Mamman Skifa. Mamman Skifa, ya sakamakon wasa yake gudana a yanzu?
To Badar, yanzu dai an je hutun rabin lokaci. Wasan da kowa ke bibiya shine na Tottenham da su da Manchester City, an tashi ɓaci. Dama wasan farko da suka yi 3-3 suka yi, kuma Badar, ita Manchester City ba kasafai take samun nasara ba a gidan Tottenham, amma kuma tana son ta ga ta samu lashe kofin Premier, wanda wannan shine wasa na biyun ƙarshe. Ran Lahadi za a buga wasan ƙarshe idan Allah ya kai mana kakar bana. Saboda haka Manchester City tana son ta kafa tarihin ɗaukan kofi guda huɗu a jere wanda ba taɓa samun wacce ta yi ba.
Lalle za su wasa za a yi kenan kare jini biri jini.
Kuma kafin wannan kara tana wasa na 33 kenan a jere ba tare da an doke ta ba a dukkan karawa, ki cire penalty da wato Real Madrid ta yi taimako. Saboda haka wasa 30 kusan ci 27 daga ciki sun yi canjar kuma guda shida daga cikin wasan. Saboda haka wasa ne mai zafi wanda ita Tottenham tana son ta samu gurbin zuwa Champions League, amma in bata samu ba za ta je ta buga Europa. Ita kuma Manchester City so take ta lashe kofin na huɗu a jere. Saboda haka wasan igika ne a ciki, Badariya.
Tab ijan da yake kace an tafi hutun rabin lokaci, shin kafin a tafi hutun rabin lokaci an kai hare-hare tsakanin ƙungiyoyin biyu?
Eh, an kai sosai. Kuma wani abu da zai baki mamaki shine magoya bayan Tottenham da aka yi wata kaɗa ƙuri'a, su sun fi so a ce an ci Tottenham a gida.
A ban gane ba.
Saboda suna hamayya da Arsenal cewa ba sa so Arsenal su ɗauki kofin Premier, gwara su tafi buga Europa. Kin ji wani abu?
Kai.
Kuma 36, yayin da idan Manchester City ta yi rashin nasara wasannin, to za a iya cewa kofin zai kubuce mata wasan ƙarshe, saboda ita Arsenal ta fi Manchester City cin ƙwallaye da dama.
Yanzu maman, idan misali aka ce an tashi wasan haka nan fa, me zai faru?
To kin san maki ɗaya ne tsakani, zai zama na cewa kenan in an tashi ta samu maki ɗaya, kowa yana da maki 86 shida shida kenan. To wasan ƙarshe shine zai bambance yawan ƙwallaye, saboda ita Arsenal ta fi Manchester City da cin ƙwallaye guda uku a tsakani. Saboda haka wasan ƙarshe shine zai bambance, kamar yadda aka yi a bara aka bambance tsakanin Manchester City da Liverpool. To kila wannan ma sai a wasan ƙarshe za a yi, Badar.
Akwai takaitaccen labarin wasanni?
Eh, ba zai wuce shi Rafael Varane ba, wato na Manchester United. Kin san United tana ta fama da ƙalubale kala-kala. Tana mataki na takwas a teburi, sannan kuma sai ta yi da gaske za ta je gasar cin kofin zakarun Turai, amma tana da FA Cup da za ta buga da Manchester City. In ta samu nasara zai iya kai ta wato wasan Europa a baɗi kenan. Shi wani ɗan wasa Varane ɗin daga Real Madrid yake, mai shekara 31, Zai bar ƙungiyar idan kakanan ta wuce saboda kwantaragin su ta ƙare, amma ba za su tsawaita mai ita ba. Ya ci Carabao Cup kawai a ƙungiyar.
Mu haɗu da kai a shirin safe, Muhammad Abdu, muna godiya. To masu sauraro, da labarin wasanni muka kawo ƙarshen shirin wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa shi, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijani Kalarawi a madadin sauran abokanan aiki nake ciya mu kwana lafiya daga nan BBC.